Barista, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka.
Madalla. Na ce barista, dalilin da ya sa muka kira ka, muna ta so mu ji harkoki ko in ce dambarwar da ke tsakanin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ne da mutanen da yake shari'a da su, sai muka ji an ce kai ne lauyansa, sai muka ce to wai me ke faruwa ne?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato abin da yake faruwa shine, ka san a ƙasar nan, kamar yadda Hausawa suke cewa, in ka ji wani ba banza ba.
Haka ne.
Kuma dama in dai ka ji ana cewa ne, to sai ka kai wani matsayi ake ce maka wane. Kusan da ce tun lokacin da Allah ya sa Malam Dr. Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya gaji wannan kujera, to ya gaje ta da daɗinta da rigingimunta gaba ɗaya. Saboda haka kamar ɗorawa aka yi akan abubuwan da suke faruwa da marigayi mahaifinsa. Albarkacin wannan kujera da gwagwarmayar da ke kan wannan kujera da nuna yatsa da tsangwama da duk abin da yake faruwa, to ya gaji wannan. Kuma ba shi da wani zaɓi illa tunda Allah ya ba shi kujeran ya daure kuma ya ci ƙoƙari ci gaba da tsari da ka'ida irin na marigayi mahaifinsa. To dama demokaradiyya ake yi, kuma a demokaradiyya za ka ga ƙasar na ai ba a bar kowa ba.
Haka ne.
Kowa ma zungurin shi ake yi.
Sosai.
Don an na tun ka tuna an kai matsayin da lokacin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ma ya ce shi ya daina magana, ba son social media ma. Ya riƙe ma waya saboda shi abin da ake yi sai ya ji kamar ya kuka. Saboda haka ya kare ma dai daina ma ɗaukan waya, ya daina amfani da waya saboda haka ba wani abu ne ba sabo. Amma akwai ka'idoji ko abubuwa da ake yin su waɗanda kai tsaye wato sukan yi karo da doka. To idan magana ce wanda ke tsakanin na da kai, kowace irin magana za ka iya faɗa mutum. Amma idan kalmomi suka zama an yi magana wadda ya shafi harka na tsaro, ko kuma harka ta ɓatanci, ko kuma harka ta neman tada husuma tsakanin jama'a, to wannan su ne sashin da doka baya yarda da su. To an yi ta rubuce-rubuce akan malam ba iyaka. Amma wannan gaban da aka samu saboda hatsarinta, musamman mu da muke zaune a jihar Kaduna, mun san alaƙar zamar kudu da yamma, inda Kiristoci suke da yawa da inda Musulmi suke da yawa. Kuma ko da a kudancin Kaduna, musamman ƙaramar hukumar Zangon Kataf, za a ce ta yi ƙaurin suna akan irin waɗannan abubuwa a wancan lokaci. Kuma an samu sauƙi.
An samu.
Kusan masu shekaru ɗan kaɗan masu ba su ma san ainihin me ya faru ba. Suna ɗan ji ya zama tarihi, ko wancan ya fara zama tarihi. Katsam sai ga waɗannan rubuce-rubuce suka zo akan daidai gaban shiga sabon shekara, daidai gabar bukukuwa na Kirsimati, daidai gabar da kamar ana neman a yi wani kamar yaƙi na ƙasa da ƙasa, tare da nuna yatsa. Kuma sai aka ambato sunan shi, aka ambato shi, aka sa hoton shi, kuma aka yi wannan rubutu. To kai tsaye a dokokinmu a jihar Kaduna, dokokin wato ba na aikata laifuffukan jihar Kaduna ya kange kowane irin mutum daga ko'ina wallafa wani abu a rubuce ko kuma ya wallafa da bakinsa ko a wasiƙa ko a yanar gizo, kowane irin yanayi ne, yadda saƙon zai kai ga mu al'umman jihar Kaduna ya tada wata fitina ko hatsaniya a tsakaninsu. Dokan ya hana kowaye a jihar Kaduna ya faɗo ɗansu kalmomi, ko mutum ya rubuta wani abu, ko kuma ko daga ina yake ya tura saƙon domin amfana ko tarwatsa mutanen jihar Kaduna, na nuna cewa wani wanda yake ma'aikaci ne na gwamnati, wadda gwamnati ta sa shi akan waɗansu aiki da ya kamata ya yi, a firgita shi, a tsorata shi, a nuna mashi yatsa, a haramta shi yin abin da doka ce yi. Kamar yadda suke nuna cewa Shi a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ai wato ya nuna yatsa ga shugaban minista na tsaro.
To, na yanzu.
Na yanzu. Shi Christopher Musa, wadda kuma ɗan ainihin asalin jihar Kaduna ne, kuma daga ƙaramar hukumar Zangon Kataf jihar Kaduna, cewa idan bai daina yi kai farmaki ba ga 'yan ta'adda, to za a ɗauki fansa kuma za a ɗauki mataki akan zuri'an shiga baki ɗaya, sai an kore su daga doron ƙasa. To kaga an ce ya ce kaza. To irin wannan magana, irin wannan tunani daga ina ke, kuma me yasa za a yi shi?
To faɗa kawai aka yi, dama ba ciwon yayi ba.
To kaga shi ai abin da to ai ba wanda ba zai je kotu ba idan ya faɗa, saboda duk wanda ya san shi ya san cewa idan ya faɗi magana so ɗaya, to in Allah ya so duk lokacin da ka tambaye shi zai ɗau akan wannan magana yake.
Zai maimaita ta ƙwarai.
Zai maimaita wannan magana. Dalilin da ya sa ya faɗa wani abu ne kuma daban, amma ga mutanen da suka san shi kuma mutanen da suka yarda da al'amarin shi. So wannan magana haka ya zo. To sai mu ga yaya yana mutumin da ke jihar Kaduna wanda ya gaji ƙoƙarin tabbatar zaman lafiya, ƙoƙarin yin sulhu a jama'a, sana ce kuma an mishi da cewa yana da wannan, kaga bai dace ba.
Dama barista, zan ce baka ganin ko wannan maganar sulhun da yake ta na 'yan ta'adda da gwamnati, baka ganin yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo masa haka?
Mu ɗauka shi ne ya jawo masa, kuma mu ɗauka cewa kalmomin nan da yake faɗan su ya canza su ne.
A su ɗin ne dai.
Su ɗin ne. Shi ya yarda da su, mu ma mun yarda da su. Ai ana magana ne, kaga da yawa abin da mutane ba su gane ba shine babu wani ɗan Najeriya that is more Nigerian than another. Wato Babu wani ɗan Najeriya da shi wai ya fi wani ɗan Najeriya a doka a ƙasar nan.
babu wani wanda ya fi wani. Duk ɗan Najeriya ɗan
Duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. So babu wani wanda ya fi wani zama ɗan Najeriya. A ministan tsaro, retired Lieutenant General Christopher Musa, bai fi Dr. Ahmad Abubakar Gumi zama ɗan Najeriya ba. Gudunmawan da ya bayar da aikin soja, kame da shi ma aikin soja, kuma shi ma yanzu ya yi soja ya ƙare, yanzu ya zama minista. Shi ya yi soja ya ƙare, yanzu ya zama malamin addini. So dukkansu sun ɗauko hanya ce wadda mafi kyakkyawan fahimta da kyautata zato shine mutane na ta son su tabbatar da zama lafiya a ƙasa. Saboda in har akwai wani wanda za a soke shi, ministan tsaro ya tunani, I think bai kamata a ce Dr. Ahmad Gumi bane. Sai dai da yake yanzu abubuwa sun koma social media, duk labarin da aka yi akan zuba ne kawai. Amma alhamdulillahi, godiya da Ubangiji shine Lieutenant General Christopher Musa, tsohon soja retired, yanzu minista, ɗan siyasa.
Yanzu dan siyasa, yanzu honorable ne.
To tun da honorable yanzu ya zo, to kaga za mu bayani ne kuma a bashi amsa a siyasance tun da ya zama ɗan siyasa. Shi ɗan siyasa ai dama harkan tsaro a Najeriya ga baki ɗaya, kalman da ta fi yawaita a ko'ina shine an siyasantar da al'amarin tsaro. Christopher Musa ya dunkule cikin siyarkan siyasan ƙasa da aikin soja, ya tabbatarwa yanzu shi minista na tsaro ɗan siyasa ne kuma ɗan jam'iyya mai mulki. Wannan siyasa da ake yi akan al'amarin tsaro, babu wanda zai mamaki idan Christopher Musa ya faɗi haka. Amma kar ka manta, kafin Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya yi magana akan maganan tsaro, kafin nan har ya ɗora ya fara yin wa'azi, ya fara visiting mutane, har ya kai ga je ya ga ainihin 'yan ta'addan ya gansu ido da ido, ba jiyau ba, ya zama ganau. Sai da aka shekara 10 gwamnatin Najeriya tana kashe kuɗi akan soja, kuma sai da kowa ya gamsu daga shugaban ƙasa har kowa Najeriya cewa sojojin Najeriya sun kasa. Dr. Ahmad Gumi bai fara sai da ya tabbatar sun kasa. Kafin Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya faɗi kalmomi akan sojojin Najeriya akan maganar tsaro, Lieutenant General T.Y. Danjuma ya faɗa. Ba wanda ya ce ba kira shi ba, ba a ce dan me shi ya faɗa ka ba, saboda shi ya zama Lieutenant General. To in shi Lieutenant General ya yi ritaya, Shi ma ya shiga siyasa. Christopher Musa, Lieutenant General, ya ritaya, ya ga shiga siyasa. Malam Dr. Ahmad Abubakar Gumi, tsohon soja, tsohon captain, ya ritaya, yanzu yana karatu, yana karantarwa. So shi mai wa'azi ne. So cikin mutane biyu, da 'yan siyasa da mai wa'azi, yanzu wane ne za a saurare shi? An yadda dan siyasa ake shige, amma maganar shi ne sashi na 4 na Nigerian Army Act da sashi na 4 na Nigerian Police Act, mai suka faɗa? Malam Rayanu, duk abin da doka ya ce, in dai ba haka kai ba, to ba za ka samu wancan amsan daidai ba. Sojojin Najeriya, mun faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10, kuma za mu ci gaba da faɗa cewa al'amarin da ya kawo fitintunun da ake yi yanzu har aka kai su matsayin inda suka kai shine rashin amfani da abin da doka ya ce. Shekara 10 da suka wuce ake hidima, da za a yi bincike, babban mai binciken ƙasa na dukiya zai binciki irin kuɗaɗe da aka kashe ma soja domin danne abin da ake ce mishi ta'addanci a Najeriya. Marar za ka yi mamaki.